أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan saƙo ne wanda yake takaitacce zuwa ga Maulana Sheikh Ali Yola, wanda ina son yan uwa a yaɗa wannan saƙon domin ya je gare shi. Alal haƙiƙa mu ba ma tare da masussuka akan ƙaryata hadisai, ko kuma in ce ƙaryata malaman hadisi kamar Bukhari da Muslim. To amma da akwai wani abu da muke so Malam Ali ya sani. Wai me ya haifar da fikiran masussuka? Shine tambaya ta farko. Menene ita shi idan za ka yi rigima akan wata matsala, to me jijiyar da ta tayar da wannan fikira? Haka kurun masussuka kawai ya ɗauko hadisan Bukhari da Muslim yake ƙaryatawa, ko kuma haka aka samu wasu daga cikin malamai waɗanda aƙalla sun yi shekara 20, 30 suna fassara hadisan manzan Allah fassara na gatari? Ba ta yadda za a yi mutum ya ringa kafirta baban manzan Allah, idan ka tambaye shi me dalili, sai ya ce maka hadisin yana Muslim, inna abi wa abaka finnar. Ya su masussuka ba za su fito ba? Kana cewa baban annabinsu da ya zo da addinin musuluncin a matsayinsu na musulmai waɗanda suka yi imani da Alƙur'ani, gashi aya sama da 30 a Alƙur'ani tana ƙaryata wannan ruwayar. Ga wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nazir. Duk ayoyi ne waɗanda suke ƙaryata sarahatan wannan hadisin. Amma kullum wahabiyya ƙoƙari suke yi su ga sai sun kai baban annabi ko babar annabi wuta. Ta yaya mutum mai hankali zai hankalin shi zai karɓi Bukhari ya ruwaici hadisi cewar karuwa ta je ta gama yawon ta zubar, ta gama yawon iskancinta, ta zo ta ga kare yana lallage, yana alamar jin kishirwa, zai mutu, ta cire huffinta ta ɗebo masa ruwa ya sha? Bukhari ya ruwaito, Abu Huraira ne ya ruwaito shi ma wannan hadisin yana cikin Bukhari. Ta ba wa wannan karen ruwa ya sha ya ƙoshi, Allah ya gafarta mata laifin karuwancinta saboda albarkar kare, saboda albarkar ta shayar da kare ruwa. Wato shi kare ya zama sayyidina kare radiyallahu ta'ala anhu, ko za a samu albarkarsa saboda an bashi kare ruwa. Amma kar ka manta yana Muslim shi kuma zaka ji an ce ista'azantu rabbi an astaghfira li ummi falam ya'zalli wasta'azantuhu an azura qabraha fa azina li. Shi ma waye ruwaito? Shi ma din Abi Hurairah ne ya ruwaito. Babar annabi, annabi ya ce na nemi ista'azantu rabbi an astaghfira li ummi, na nemi izini gurin ubangiji na ya bani dama in nemi in je an astaghfira li ummi, in nema wa mahaifiyata gafara, sai ya hana ni. Amma wasta'azantuhu an azura qabraha, yace sai na nemi izinin shi ya bani dama in ziyarci kabarinta, sai na ziyarci kabarinta. Wato ziyartan kabarin ita kadai aka bashi dama. Har aka samu wasu daga cikin malaman hadisi marasa kunya, marasa albarka, suke ɗauko ayar ma kana lin nabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu ulil qurbi zuwa ƙarshen aya, suna cewa wannan ta sauka ne akan babar annabi. Yanzu dan Allah dan annabi, ta yaya ba za a haifi su masussuka ba? Ta yaya ba za a haifi a matsayinka na mai kishin addinin musulunci? Su wane ne? Su ne suka ba da gudunmawa dubu bisa dubu wajen samuwar aƙidar wato waɗannan ƙur'aniyun ɗin. Su ne suka ba da mafita, su ne suka ba da dama. To me yasa ba za mu dawo mu yaƙi wannan fikirar ta 'yan iska da suke wa hadisan manzon Allah kan tafi ba? Ko kuma hadisin bai inganta ba, yayi karo da Alƙur'ani, mi wanta kali da shi, mu bar shi mu wuce kawai. Da haka muke yi da masu suka bai fito ba. Amma matsalar sai muka ya inganta, ai kaza kaza, suke fassara hadisan manzon Allah yadda suka ga dama. Ta yaya mutum mai hankali za a ce kare an ba shi ruwa ya sha, an ba da aljanna, babar annabi ta shayar da annabi sallallahu alaihi wasallama, sai da ta yaye shugaba sallallahu alaihi wasallama. Sai da tana Amina ita ta haifa annabi, ta ɗauki manzon Allah wata 9 ta haife shi, duk duniya suka samu albarkar da suka samu albarkar saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Amma aka samu a duniyan nan, wa me za a sakanta wa manzon Allah? Sai aka yi babar sauta. Amma ga a Bukhari, hadisi a Bukhari shi kuma yana tabbatar da kare an bashi ruwa ya sha, amma ga babar Annabi ta haifi Annabi bata samu albarkacin Annabi ko da fulota ɗaya Allah ya bata a cikin aljanna ba. Suwa ya kamata mu yaƙa? Masu ƙaryata waɗannan ruwayoyin da suke cewa sun saba da nassin Alƙur'ani, ko kuma waɗannan mutanen da suke zagin manzon Allah? Su suka haifar da musussuka nan fa suka zo. Kuma barka ji mu gaya maka, duk hadisan da suka ci mutuncin manzon Allah su suke yaba. Yanzu misali, idan mun ɗauko Ma'alimus Sunani, ga Ma'alimus Sunan, sharhin Sunani Abi Dawuda ne. Hadisin farko za ku ga ya saba da hadisin da yake cikin Bukhari. To tambayar da zami, dole su malaman su ne suka haifarwa da kansu masussuka, ba wani ne. Abin da ya fi shine mu zo mu yi wa malamai su zo su yi wa, don mu ba malamai bane, mu ɗaliban ilimi ne, amma malamai su fito su yi wa mutane bayani. Na farko, kamar hadisin nan da nake magana na farko na Ma'alimus Sunani, a juzu'in farko, gashi juzu'in farko, zaka ga ya saba da hadisin da shi hadisi na farko ne cikin Sunan Abi Dauda. Gashi zaka ga wato hadisin abin da yake faɗa, zaka ga ya saba da waccan. Duk da na san da akwai wata ka'ida kan na faɗa a ce min ai idan hadisi ya zo a Bukhari, wani ya zo a wani Bukhari, to akan izinan na Bukhari akan waninsa. To jama'a, da akwai warwarar wannan maganar. Duk da wannan ba bidiyo na zo in yi mai tsayi akan matsalar ba, amma ina so mu kalli hadisi na farko a cikin Ma'alimus Sunani, sharhi Sunani Abi Dauda. Hadisi na farko ya kora isnadi zuwa ga Jabir, kuma hadisi ne sahihi. حدثنا مسدد بن مسرهد حدثنا عيسى بن يونس أخبرنا إسماعيل بن عبيد بن عبد الملك عن أبي الزبير عن جابر بن عبد الله أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا أراد البرازة انطلق حتى لا يراه أحد. حديث صحيح. Shi kansa Abul Khattab al-Busti da ya kawo wannan hadisin, da ya kawo yake sharhin wannan hadisin, bai izana cewa wai ifi bane ko wani abu, ya tabbatar da hadisi ne ingantacce. Kuma shi ma a isnadin da Abu Daudan ya kawo, shi ma ya tabbatar da hadisi ne ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa, wato Jabir yake cewa manzo Allah sallama ya kasance idza arada al-baraza. Menene ake ce ma baraza? Shine idan yana so ya keɓance ya je ya biya buƙata, kama daga abin da ya kama wanda yake fita daga jikin ɗan adam na yau da gobe. To idan Annabi yana son ya yi wannan, to in talaka hatta la yarahu ahadu, Annabi yana tafiya gurin da babu wanda zai gano shi daga nesa ba. Idan Annabi ya je zai yi wannan abin, zai yi tsuguno, to baka isa ka ga manzon Allah ba. Haka Jabir ya faɗa, kuma ya ce hadisi ne sahihi. To idan muka tafi Bukhari, shi kuma zaka ji hadisin an ce a gaban sahabi ya zo ya tsaya yana fitsari a tsaye akan bola, akan bola. Har waɗannan Wahabiyawan daga cikin malamai da akwai ta'awilin da suka yi wannan hadisin, da akwai tawilin da suka yi wannan hadisin. Hatta shi wannan malamin Abul Khattab al-Busti, me yasa ba su bi ta'awilin da Abul Khattab al-Busti da sauran malamai irin su Aunul Ma'bud da suka yi sharhin hadisin, irin su Tuhfatul Ahwazi da suka yi sharhin hadisin, dukkaninsu abin da suka ce ba haka kurin Annabi yayi ba. Misali, in ma mun kaddara hadisin ya inganta, suka ce ai da akwai wata larura da ta fito wacce take Annabi ba zai iya tsugunnawa ba, wannan dalilin yasa wasu haka suka wanke hadisin, suka ce shi ne. To kaga wannan, ka kaddara ma misali za a iya karɓa. To misali idan ka dubi wannan, zaka ga ai wannan yayi kama da hankali, za a iya karɓa. Amma su so suke a farda hadisi yanda yake, cewa Annabi ya je ya yi fitsari a gaban wani, kuma dan rashin mutunci aka ce sai da ya je hau kan bola. So ba ta qaumin fabala qa'iman. Sahabin yace ina kallon sa yana fitsari, yace na tafi zan matsa, yace fa ashara ilayya fa ji'tu hatta inda, yace mun ishara in zo, yace sai da nazo bayan sa, shi yana fitsarin a gaban ina kallon sa. To yanzu dan Allah dan Annabi in tambaye ku, yaya waɗannan mutanen ba za su fito su ce ba su yarda da waɗannan hadisan ba? Ana gaya wa annabin musulunci wannan. Kuma su Wahabiyawan su ne suke fassara hadisin fassarar gatari. Don haka menene wanda yayi yanzu misali da wannan hadisin, jama'a, wanda za a ce Annabi sallama ya tsaya, amma kun ji tsakanin wannan hadisin cewa Annabi sallama idan zai yi wata buƙata yana tafiya gunda ba a ganin shi, da wannan hadisin da ya ce ai a gabana ma Annabi yayi, wanne ya fi kyau dan Allah dan Annabi jama'a? Wanne ya kamata? Sai suka ce a kuma duk sahihai ne. Sai suka kawo ta ka'ida cewa idan hadisi Bukhari ya rawaito, wani ya zo a gefe.
To ana ɗaukan na Bukhari. To tambayar shi wannan ɗin, meye matakinsa? Tunda kun ce ya inganta, meye matakinsa shi kuma? Meye matakinsa? Tunda kun ce a in hadisi ya zo a Bukhari, wani ya zo a wani Bukhari, to ana ɗaukan na Bukhari. To shi ma wannan ɗin ai kun ce ingantacce ne, to shi kuma ya za a yi masa? Kuma karo ne mafi sharrin karo. Yayi a gabana, ina kallon sa har na je bayan shi. Idan zai je ya yi, yana tafiya gun da ba wanda yake ganin sa. A wannan ruwayar kuma ta tabbatar da cewa yana kallon sa kuru-kuru yayi fitsarin. Malaman ɗariƙa kaf ɗinsu suka akan yi wa wancan hadisin tawili, shi kuma wannan a yi izinarsa cewa wannan ita ce ɗabi'an manzan Allah, cewar annabi yana tafiya gurin da babu wanda yake ganinsa yake fitsari. To don haka abin da muke so mu gane, da akwai abubuwa da yawa waɗanda su waɗannan mutanen su ne suka ƙirƙire su. Matsalar kwarkwata da ta fito, ba ta yadda za a yi mutum mai hankali mai tunani ya zo ya ringa maganar annabi na da kwarkwata. Ba dole a samu wasu a gefe su fito su ce ba su yadda da hadisan nan ba. Fi sabilillahi, mai kan ma'adalci. Kana maganar ma'aiki alaihi salatu wassalam yana da kwarkwata, iyazan billahi, kowa ya sani abin. A wani gurin kaji an ce yana zagi. Suna fassara hadisan a haka, suna musu fassara gatari. To kaga dole dole a san menene, daga ina jijiyar take, daga ina jijiyar take. Jijiyar abin da ta zo, suna fassara hadisan manzan Allah sallama yanda suka ga dama. To da haka wajibi ne kuwa a samu wasu a gefe su fito su ce waɗannan hadisan ba su inganta ba. Da haka idan raddi za ka yi, Malam Ali da sauran dukkanin 'yan uwanmu Tijjana da suke ƙoƙarin rudud akan masu suka, ba mu hana su raddi ba. Raddi akan sa gaskiya, a yi raddi a kun da yake da kuskure ko kuma yayi wa hadisan manzan Allah fassarar gatari, shi ma ta ɓangaren sa. Amma abin da muke magana a kai shine abu guda biyu. Na farko, a sare jijiyar, daga ina asalin rigimar ta fara, su wane ne suka lalata hadisan manzan Allah, su waye waɗanda suka canza wa annabi magana, ga abin da annabi yake nufi daban, su kuma ga abin da suke nufi. Sannan su wane ne wanda idan aka ce ga ruwaya ta dan ta taba shakhsiyar manzan Allah, ta taba mutuncin manzan Allah, ga wata ba ta taba mutuncin manzan Allah ba, me yasa suke yayata wacce ta taba annabi, amma ɗayar kuma wacce ba ta taba annabi ta kuma suke cewa rauna ce, ko kuma a sun san ingantacciya ce sai ba su karɓe ta ba? In ka ɗauki ƙadiyar iyayen manzan Allah, babu fa batun cewa baban annabi sallama inna abiyu abaka finnar. A Musulun din fa yana nan, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya zaɓa wa manzan Allah iyaye da dangi da kowa, amma baka jin suna yayata wannan hadisin sai dai wancan. Don haka muna ba da shawara ga dukkanin Tijjanawa da za su yi raddi, su yi raddi na ilimi, amma abin da muke so a datse jijiyar, daga ina matsalar ta fara, shine waɗannan Wahabiya makiya manzan Allah ai maganinsu, shine kawai. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.